Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan sabuwar shekara tamu mai albarka, shekarar musulunci, watan Al-Muharram. Wannan wata na Al-Muharram yana da falala, yana da matsayi, yana da daraja. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi bayani na amfani da muhimmancin wannan wata ga ɗa musulmi. Manzo Allah ya kwaɗaitar da a yawaita azumi a cikin wannan wata. Kamar yadda yake cewa afdalu siyami siyamu shahrullahil Muharram. Mafi falalar yin azumi na nafila, an so musulmi ya yawaita yin azumin nafila a cikin wannan wata shaharullah, watan Ubangiji mai suna al-Muharram, watan farko a musulunci kenan. So kenan an so mu yawaita yin azumi dan azumi falalarsa da darajarsa na nafila a wannan wata ba daidai ke da sauran lokuta ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ware wasu kwanaki masu muhimmanci. Mafiya muhimmanci shine ranar Ashura da Tasu'a. Ashura ranar 10 ga wannan wata, ana so mutum musulmi lallai ya zamanto ya yi wannan azumi na Ashura, wanda da kafin a saukar da azumin watan Ramadana wajibcinsa, ai azumin Ashura ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na zo Madina, na tarar da mutanen Madina suna yin wannan azumi na Ashura. Kuma Annabi ya umarci musulmi ya ce su rinka yi da umarni. Da azumin 10 ga wannan wata dole ne, tilas ne musulmi suna yi. Sai da Allah ya saukar da wajibcin azumin watan Ramadana, to sai wajibcin sai sauka ya koma ka watan Ramadana. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisin kuma duk ingantacce ya kwadaitar da mu, ya zaburar da mu muhimmancin azumtan kuma 9 ga watan, saboda Yahudawa suna yin 10 ɗin, musulmi ma suna yin 10 ɗin. To mu ko musulmi an hana mu mu yi tarayya, mu yi kamanceceniya da Yahudu. Shi yasa Annabi ya ce la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi. In Allah ya bani dama shekara mai zuwa zan azumci wato 9 ga wata, in kuma azumci 10 ga wannan wata. To shi yasa ya zamanto sunna ne musulmi yayi wannan azumi na 9 ga watan Almuharram, sannan kuma yayi na 10 ga watan Almuharram. Falalar wannan azumi na Ashura ya zo a hadisi sahihi ingantacce, kamar yadda malaman hadisi suka ruwaito, Allah musu rahama. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya azumin wannan Ashura, Allah zai kankare masa zunubin shekara guda. Shekara guda. Kar ka manta dan uwana, jiya aka ce kai azumin Arfa, wanda shi kuma yana kankare zunubin shekara 2. Yukaffiru sanatul madiya wal baqiya, shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo. Ka duba falala ta Allah, duba daraja ta wannan wata, duba yadda Annabi yake sha'awar musulmi su samu rahamar Ubangiji. Kuma duk aka ce mana idan mun yi azumin 10 ga wannan wata, shine azumin Ashura, Allah zai kankare mana zunubin shekara guda. Allahu akbar. Allah ya rubuta mu cikin bayinsa waɗanda za su samu damar yin wannan azumi. Ya kamata mu yi, mu umarci matanmu su yi wannan azumi na Tasu'a da Ashura, mu umarci 'ya'yanmu, mu umarci abokananmu, mu umarci dukkan iyalanmu, mu kwaɗaitar da su su yi wannan azumi don mu samu wannan falala. Kuma abin da aka shar'anta kenan a yi a ranar Ashura, ba a ce a wani biki ba, ba a ce a wani sare-saren jiki ba, ba a ce a saka wani bakin kaya ba, ba a ce a je a yi yawo ana zanga-zanga a gari ba. Ba abin da aka ce illa ka je kai wannan azumi na ranar Ashura. Wannan shine sunna. Ka yi ƙoƙari ka rayu akan sunna, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, ka zamanto cikakken ahlus sunna na ƙwarai, mai koyi da Annabi, mai kishin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya rubuta mu cikin waɗanda za su yi wannan azumi na Tasu'a da Ashura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.